بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka ji malamai sun bayani, to alal haƙiƙa wato ɗan gyaran da nake so in yi dangane da batun malam shine, wato almajiri ne wanda yake ƙoƙarin wato ainihin neman ilimi ɗin, an gani. Saboda haka nan bakin gwargwadon abin da aka samu ne ake isarwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ballighu anni walau aya", ku isar mini ko da aya. Ashe kenan in mun san ko da kwatankwacin wannan aya ɗin, to wajibi ne akan mu isar. Wannan ayan ita ce muke ƙoƙarin bakin gwargwadon abin da muka ji daga bakunan malamai muke ɗauka mu ma mu je mu fassara ta ga wasu har su fahimta. Wannan shine. Dangane da unwanin ko kuma maudu'in wannan muhadara, kamar yadda aka ji, shine muhimmancin hijabin wato ainihin mace a musulunci, a shari'ar musulunci. Don me aka sanya mata ya sanya wannan hijabi? An gani, menene muhimmancinsa, menene dalilansa? Bakin gwargwado wannan za mu ɗan tattauna shi a wannan, ko kuma za mu bakin gwargwadon fahimta, wato fito da wannan muhimmanci cikin Ƙur'ani da kuma hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko, wannan kalma wato khimar kalma ce ta Larabci, ma'ana wato ainihin abin da ake lulluɓa da shi. An gani, duk abin da za ka lulluɓa wani abu da shi ana kiransa khimar da kalmar Larabci. Shi yasa Larabawa ke ce ma giya giya, wato suka sanya ma khamr, an gani, giya kenan, suka sanya mata khamran, wato suka sanya mata giya domin me? Tana rufe hankulan mutane. To wannan kuma sai aka ce gashi shi ma sunansa khimar, abin da mata za su sanya tun daga kai su lulluɓa da shi, shi ake kiransa shi ma khimar. An gani, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cikin Ƙur'an cewa: "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna", wato su mataye su buga waɗannan mayafansu, wato ainihin tun daga saman su har zuwa wato ainihin wuyan rigunansu, ma'ana ya rufe wato wuyan rigunansu, aljifansu har zuwa ƙasa. Kuma Aisha, Allah shi yarda da ita, ta fassara da cewa ainihin abin da ake nufi da khimar shine abin da wato ya rufe jiki, ya rufe kuma gashi. Ashe kenan in har a sanya wannan hijabi gashi a buɗe a waje, an gani, amma rufe jiki, bai zamowa khimar, sai in har ya rufe gashi ko ina da kuma jiki. Baihaƙi ya rawaito wannan hadis. Shi kansa wato jiyub, wato ana fassara shi da cewa shine wuyan riga, an gani, ko kuma duk inda aka yanka daga jikin riga kamar su aljihu da shauransu, da ana kiransu jaib. Abin nufi a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala umarci mataye su rufe ainihin wuyansu, an gani, sannan da ƙirjinsu. Sai wannan ya nuna cewa wajibi ne a kan su wato ainihin su saki wannan mayafi ɗin kawai gaba ɗaya wanda zai rufe fuskokinsu wato da dukkan al'auransu. Wannan shine ma'anan wato ainihin khimar ga ainihin harshen Larabci. A sa'an nan hukuncinsa farali ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗi cikin Ƙur'an cewa ainihin mata ya sanya wannan abu. Ba wai sunna ba ne wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnantar, a Allah subhanahu wa ta'ala shi ya farlanta shi akan mataye.
Saboda haka abin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Yana da dalilai cikin ayoyin Ƙur'an, hadisai da kuma ainihin wato maganganu na ainihin sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da sharuɗoɗi kamar guda takwas shi kansa hijab ɗin, wadda insha Allah za mu bi ɗaya bayan ɗaya mai bayanin su a taƙaice, wadda lalle in mace ta sanya, wato ta cika waɗannan sharuɗa ga hijabi, babu shakka za a ce ta sanya hijabi na Musulunci. Amma ma daman an sami ɗaya daga cikin nan bai cika ba, ta bar ɗaya daga ciki, to ko ta sanya ba ta sanya ba. A na farkonsu shine tilas ne hijabin da duk mace za ta sa ya game dukkan jikinta, sai abin da aka toge, sai abin da aka toge, ma'ana aka ce ban da su. Domin Allah subhanahu wa ta'ala faɗi cikin Quran, Suratul Nur, aya ta 31 cewa: "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون." Ma'ana, ka ce ma mata muminai su rumtse idaniyansu su kuma tsara farjojinsu, kada su bayyanar da adonsu sai abin da ya bayyana, sannan su buga ainihin mayafansu tun daga saman wato wuyan rigunansu, kada su bayyanar da adonsu ko ƙawansu sai ga mazajensu ko uban mazajensu ko ubanninsu, babu laifi su bayyanar da adonsu a nan, ko kuma ubannin wato ainihin mazajensu, duk babu laifi, ko kuma ‘ya'yayensu, ko kuma ‘ya'yayen mazajensu, ko kuma ‘yan uwansu maza, ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu maza, ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu mata, ko kuma matayensu, ko kuma abin da damansu ya mallaka, wato bayi, ko masu bi ba ma'abota buƙata ba daga cikin mazaje, ko kuma yaro wadda bai iya tsinkaya ga al'auran mataye ba, wato ta inda zai je yana ƙura ido ko kuma makamanta waɗannan abubuwa. Sannan kada su buga da ƙafafuwansu don a san abin da ake, don a gane abin da suke ɓoyewa na ado. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ya ku muminai, la'alla ko a kwa sami babban rabo. Wannan aya za mu bi mai bayanin ta, wadda yake ita ce ginshikin wato ainihin wannan rukuni na farko, ko kuma in ce sharaɗi na farko wadda muka ambata. Sannan aya ta biyu cikin Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya kai wannan annabi, ka ce ma matayenka da 'ya'yayanka mataye da matayen muminai su kusantar da mayafansu, wato ma'ana su sanya mayafansu. Wannan shi ya fi kusa, ba za a gane su ba, don haka shi ya fi kusa a gane su, ba za a cutar da su ba. Allah kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Aya ta farko ta bayyana mana da wajabcin suturce adon mataye duka. An gani cewa kada su bayyana da adonsu sai abin da ya bayyana.
Sannan kuma can aka ce kada su buga kafansu, don akwai mata Larabawa sukan sanya wasu mundaye a kafafunsu, in suna tafiya yana kaco kaco kaco. Duk inda mace ta wuce za a ce ai ga mace can tana wucewa, za a ji abin nan. Kamar yanzu ne inda ake sanya wasu 'yan karafuna a ƙasan takalmi ana caf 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 caf, duk inda aka wuce za a ce eh, ga mace ce take tafiya misali, da makamantar irin wannan. To kada su yi haka nan, Allah subhanahu wa ta'ala hana. Sannan abu na biyu shine kada su bayyanar da wannan ado din a gaba ga wato mazajen da suke wato ainihin ba muharramansu ba ne, sai abin da ya bayyana ba da nufi ba. Don haka nan abin da ya bayyana ba da nufi ba, wato kamar ko iska kwashe ko maka kwancewa ko kuma ya yaye misali wof ta gyara, to wannan Allah subhanahu wataala ba zai kama ta da wannan laifi ba. Ibnu Kasir ya fassara wannan magana da haka. Sannan kuma har walawa yana daga wato ainihin maganganu wadda malamai suka yi cewa wato sai abin da ya bayyana ɗin nan da muka ce illa ma zahara minha a wancan aya din, suka nuna da cewa abin nufi shine tozali, zobe, yan abin hannu da fuska. To ala hal wannan fassara ne na malamai, sai dai mafi inganci shine fuskokinsu da tafukansu shine abin da ya bayyana kawai. Wannan babu laifi su bashi. Amma abin da zai kauce ko kuma iska, misali zani ya kwance ko kuma wannan hijabi ya ɗauke ko zani ɗin ya abin nan su yi su gyara, wannan shi ma Allah subhanahu wataala ba zai kama su da wannan laifi ɗin ba, madaman ba sun yi shi da kasdi ba ne, ba sun yi shi da nufi ba ne. Wannan a taƙaice kenan. Sannan malamai sukan kawo wani hadisi wani lokaci cewa a mace takan iya barin har zira'inta, wato ainihin gwiwan hannunta a waje. Suna kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa mace wato ainihin idan ta kai munzili, wato ma'ana ta balaga, ba shi halasta a ga komi na jikinta sai nan da nan, ya kama nan nashi da nan nashi. To ana alal haƙiƙa wannan hadisi ba ingantaccen hadisi ba ne, domin a zira'in mace nan duka shi ma yana daga cikin al'aura ɗin. Sannan mafiya yawancin wato ainihin akwai abin da yake faruwa na cewa wato su ɗage ma har zira'in kafansu, to shi ma ba shi ciki, tilas su saki kamar yadda za mu ji nan gaba insha Allah. Dalilai akan wannan bayanai da muka yi sun zo kamar haka nan, wadda suke nuna mana da cewa fuskan mace da tafukanta ne ake nufi, ba wai zira'i ba. An gani, amma duk cikan jikinta al'aura ne. Mai Ahadari yana ce dukkan mace al'aura ne sai in fuskanta da tafukanta, ma adalci wal kafai, sai fuska da tafuka su ne kawai. To akwai dalilai kamar haka nan. Na farko akwai hadisin Jabir, Allah shi yarda da shi, ya ce na halarci sallan Idi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato lokacin da aka zo sallan Idin bai wata wata ba sai ya shige ya fara sallah. Bayan da ya ƙara sallah sannan sai huɗu ba. An gani, kuma an yi sallan nan ba tare da an kiran sallah ba, ba kuma a yi ikama ba. Sannan ya tashi ya miƙe, yana ya dafa Bilal, an gani, mai kiran sallan sai ya miƙe ya yi jawabi. Bayan ya gode ma Allah ya besa, ya umarci mutane da cewa su ji tsoron Allah, sannan ya kuɗaitar da su bisa ga su yi ma Allah ɗa'a. Sannan ya yi ma mutane wa'azi, wa'azi ya tunatar da su har sai da ya je inda mata suke. Da ya tafi can inda suke, Ya musu wa'azi, ya tunatar da su suma kamar yadda ya ma maza. Wannan lokaci babu loudspeaker balle a sa kowa na ji, ga kuma mutane fululu. Don haka nan da ya ƙare da maza, sai wuce inda mata suke, yi musu wa'azi, ya tunatar da su, ya umarce su da yin sadaka. Sa'an nan ya ce mafiya yawancin mataye makamashi ne na jahannama. A lokacin wata mace tana tsakiya, sai ta miƙe ta ɗaga hannu. An gani, tana zaune ne cikin tsakiyar mataye, sai ta miƙe. Da ta miƙe, mai rawan hadisi ya ce wato ainihin ta ɓata fuskanta sanda ta miƙe din. Sai ta ce, "Don me ya Rasulallah? Wato don me ka ce haka ya manzo Allah?" Sai ce, "Domin ku kuna yawan kai kuka, kuna yawan kuka, sannan kuna kafirce ma dangi." An gani, daga nan shikenan ta gamsu da abin da ta tambaya din. Wannan shine dalili, domin suna yawan kuka kuma suna kafirce ma dangi. Wato anan malamai sun bayanin cewa wato macen da duk bata godiya, an gani, duk abin da kai mata wato bata godiya. Ya ce sai ka kyautata, cikin wani rawa ɗin, sai ka kyautata mata tsawon zamani, amma in ta ga wani abin ki, sai ta ce baka taɓa ƙulla komi ba, baka taɓa ƙulla mata komi ba, duk ta kushe abubuwan da kai ba. To wannan ba shi halarsa. In muna so mu kuɓutar da kawunan mu da matayenmu, shine lalle mataye su tabbatar da cewa sun daina irin wannan hali. To can kamar yadda ya gabata, ci gaban hadisin, ya umarce su da yawan sadaka. Daga nan sai suka shiga sadaka da ainihin kayan adonsu da gwalagwalansu. Wannan ta jefa a tufan Bilal, wannan ta jefa zobanta, wannan ta jefa abun hannunta, haka dai suka dinga sadaka da su. Muslim ya rawaito wannan hadisi cikin littafinsa Sahih Muslim, juz'i na 3, hadisi na 19 ciki. Nasa'i ma rawaito, juz'i na farko, hadisi na 233. Darimi ma rawaito, Baihaƙi ma rawaito, duk cikin sun rawaito cikin littafin hadisansu. A taƙaice, abinda muke ƙoƙarin fahimtarwa da wannan hadisi shine a mai rawan hadisin ya bayyana da yadda wannan mata ta ɓata rai. Kun ga fuskanta kenan, saboda haka ya nuna da cewa fuskanta a buɗe ne wannan lokaci. Sa'an nan hadisi na biyu, ina ganin za mu taƙaitu ga wannan shi ma hadisi na biyu ɗin. Wato an samo daga ɗan Abbas, wata mace daga Haitham ko kuma Hatham ta zo ta yi nemi fatawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjin da ya yi na bankwana, wadda daga wannan bai sake zuwa ya hajji ba. To wannan lokaci ta zo, a lokacin akwai Fadl bin Abbas, yana bayan manzo Allah sallallahu, wato yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, shi wannan Fadl bin Abbas ɗin wato kyakkyawa ne ƙwarai. Sai shiga kallon wannan mata, ita ma wadda take kyakkyawa ce ƙwarai, kamar yadda mai rawan hadisi ya bayyana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama wato wuyan shi wannan Fadl bin Abbas, sai ya juyar, an gane, sai juyar da fuskansa ɗaya gefen, ya daina kallonta. Sannan har wala cikin wani ruwa ɗin, wato ainihin a Abbas ya tambayi manzo Allah, don me ka juyar da fuskan wato ainihin ɗan amminka, domin ɗan amminsa ne? Sai ce, na ga saurayi ne da budurwa, don haka nan ban amince ma shaidan, wato ban yarda da shaidan a tsakaninsu ba, shi yasa juyar da fuskan wannan ɗan amin nasa Fadl. Ibn Abbas a shi ya samu wannan hadisi. Buhari ya rawaito shi juz'i na 3, hadisi na 295 ciki.
Muslim ma rawaito, juz'i na 4, hadisi na 101. Abu Dawud, Nasa'i, Malik shi ma rawaito cikin Muwatta, da dai masu rawaito hadisai da daman gaske. To shi ma wannan hadisi dai yana nuna mana cewa fuska nan ba al'aura ba ne, hakanan tafuka ma ba al'aura ba ne. Akwai hadisai da dama wadda suke nuna da waɗannan dalilai, sai dai ba shine ainihin wato manufanmu mu tsami ta bayani akan guda ba. Bari mu matsa mu ga cewa kuma ya halasta wato ainihin har in sun wato mace ta tabbatar da kyawunta, wato ainihin ta sanya wannan mayafin da zai iya rufe mata fuska, wannan ba laifi ba ne, ko kuma ta sanya wani safa a hannuwan nata. Duka wannan wasu ƙaran abin nan ne wanda yake mafi yawancin wasu ɗaiɗaikun mataye sukan irin wannan. To shi ma akwai shi, amma dai maksud abin da muke so mu nuna cewa fuska da wannan abu ba al'aura ba ne, amma duk jikinta al'aura ne. Daga cikin hadisan da suke nuna mana da wannan, akwai hadisin da aka samu cewa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la tanqibul mar'atul muhrima wala talbasul qaffazin. Buhari ya rawaito wannan hadisi, juz'i na 4, hadisi na 42 ciki. Abin da yake nufi shine mace ba ta sanya wato ainihin wani abu safa a hannunta. An gani, shine la tankibul mar'atul muhrima, mace mai harma da hajji ba za ta sanya wannan abu ba. Saboda haka in mace ta fita zuwa hajji ba za ta sanya wannan safan hannu ɗin ba wadda zai rufe yatsunta da tafukanta da komi nata. Sannan kuma ba za ta rufe ainihin hancinta da fuskanta ba. Kun ga nuna cewa kenan sukan iya sanya wannan abu. To in ta yi harma da hajji, ba shi halasta gare ta ta rufe wannan fuskan ko kuma ta sanya wannan safa ɗin. Abin da wannan hadisi ke nufi cewa mace kenan tana iya sanya waɗannan abubuwa ɗin, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su sawa a lokacin da suka yi harma da hajji. Shi ma akwai sauran hadisai wadda suka zo suna bayanin wato wannan da daman gaske. Madmunin wannan takaici sharaɗi na farko wadda muka ambata shine tilas ya gama dukkan jikinta, sai fuska da tafuka, shine ainihin a takaici. Sharaɗi na biyu, Allah ya kuna zinatan fi nafsi, kada ya kasance mai ado ne, tufan da za ta sa kada ya zamo mai ado ne ga kansa. Domin Allah subhanahu wataala ya ce can ayan da muka karanta: wala yubdina zinatahun, kada su bayyanar da adansu, har zuwa ƙarshen ayan. Wannan aya ta nuna da cewa wato mace ba hana ta ado ba, duk za ta yi abin da ya kamata na ado, amma kada ta bayyanar da shi. An gani? A'a, abin nufi shine kada ta yi wannan ado ta fito da shi. Domin ya zo cikin hadis, ya zo cikin aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa karna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula, ku zauna cikin gidajen ku, kada ku fita irin fitan jahiliya ta farko, shine su caɓa ado su fita. Har ya kasance ma yanzu sai ku ga mata mu wato ainihin ba sa wato ado sai in za su fita, amma in suna gida za su iya zama ƙazamansu, ba wanka ba wanki, wani lokaci ma dai ba su damu da kowane irin kama za su saba. An gani? To wannan bai dace ba ko kaɗan. Tilas ne su yi ado a gida, amma kuma haramun ne su yi ado su fita da adon. Har ma kasance akwai wasu kayayyakin da za ku ga sun sa in za su fita, amma suna gida ba su sa shi. Wannan bai dace ba. Ya zo cikin hadis, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane uku ba a tambayan su, ba a tambayan al'amuransu, ma'ana saboda halakakku ne, halakakku ne kawai, an gama da su, ba a maganan su.
Kamar mu ce wato ainihin mutum ne wadda ba a maganin shi kawai, wato halakakke ne kawai. Na farko, mutumin da ya nemi rabuwa da jama'a ko ma rabu da jama'a din, ya saba ma shugabansa, kuma ya mutu yana mai saɓon Allah, ba a maganin shi, halakakke ne kawai. Na biyun su, baiwa ko bawa wanda ya gudu ma mai gidansa ko kuma ta guje ma mai gidanta har ta mutu bata komo ba. Sannan na uku na ƙarshe, mace wadda ainihin mijinta wato ainihin ya barta, wato ya tafiya ya barta, ya isan mata duk abin bukatuwanta na duniya, wato abinci, abin sha, komi da sutura, amma sai ta yi kwalliya ta fita bayan shi. To wannan kada ka tambayi ma irin laifinsu, halakakku ne kawai, ba a so ma a ji irin laifin nasu, abin ya ɓaci. Hakim ya rawaito na hadisi cikin juzu'i na 1, hadisi na 119. Ahmad ma rawaito juzu'i na 6, hadisi na 19 ciki. Tabarruj da ake bayani, wato fita irin jahiliyan farko ɗin nan, shine mace ta caɓa ado ta fita ba tare da ta ɓoye wannan ado ɗin ba. An gani, kamar yadda mai Fathul Bari ya fassara wannan. Sannan kuma wato ainihin sai kasance ka ga mata in ma za su sanya hijabin, sai ga sai sun mashi kwalliya. Alal misali, akwai mai hijabi mai hannu dogo da komi, riga ne komi, amma duk an mashi ado a hannu da wuya da ko'ina. An gani, shi za a sa a fita, ana ganin cewa an yi sanya tufa irin na musulunci. To wannan ma ba wani musulunci ba ne, domin yana da ado tare da shi. Shi yasa kuka ga yanzu har kafirai ma yanzu in kun fita waje za ku ga suna sanya irin wannan, za su sanya hijabin, amma in kun gansu ba musulmai ba ne. Ashe kenan in dai har ya kasance haka, bai kasance irin hijabin da aka umarci mata su sanya ba. Tilas ne su sanya wadda ake magana din, shine wadda babu ado tare da shi. Wannan ka'ida kenan. Ya zo cikin mai littafin Kaba'ir, ya yi wani babi cikin littafinsa inda ya bayani irin wannan magana da muke ambata. Ya ce yana daga cikin abubuwan da ake la'antar mace a kai, ta bayyanar da adonta, zinarinta ko lu'ul'i a hannuwanta, an gani, da kafafuwanta, sanya turaren almisk ko kuma ambar, duk nau'o'i ne na turare, an gani, da dai makamantansu wadda za ta sanya ta fita. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake la'antar mace in ta yi. Ya ci gaba da bayani akan irin waɗannan. Saboda haka a taƙaice madmunin maganan wannan sharaɗi na biyu shine kada ya kasance mai ado tare da shi. Akwai wani hadisi wadda wato ainihin wata mace wadda ake kiranta Umaimatu bin Rukaika ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta mashi mubaya'a akan musulunci. Sai ya ce, ina miki mubaya'a kada ki shirka, wato kada ki haɗa Allah da wani cikin bauta, kada ki sata, kada ki zina, kada ki kashe ɗanki, kuma kada ki zo da wani babban laifi wadda yake za ki dunga bayyanar da shi gaba gare ki ko baya gare ki, wato ainihin irin wannan fita irin na jahiliya, ado da makamantansu. Sannan kada ki nishe-nishe, wato nishe-nishe a nan shine kun san haramun ne, ba shi halasta, wato in an yi mutuwa mace mata su ko kuma mazan ma a ɗora kuka, ana ihu, ana nishe-nishen kuka, sai dai babu laifi da hawaye, domin ya zo cikin hadis mamaci ana azabtar da shi saboda kukan rayayye a kansa. Saboda haka haramun ne wannan nishe-nishe na kuka idan mutum ya mutu. Sannan ya ce mata kuma kada ta fita irin fitan jahiliyan farko. Ahmad ya rawaito wannan hadisi ma. Sharaɗi na uku, Wato tilas hijabin da mace za ta sanya ya kasance wato ainihin mai kauri ne, ba shafa-shafa ba, wato ainihin ba wadda yake ana ganin jikinta ba. Madamun wancan rukuni na sharaɗi na farko ya kasance mace ta suturce dukkan jikinta, to kun ga kenan har in za ta sanya wannan tufa mai nuna jikinta, ba ta suturce ba kenan, shine ma'ana. Domin ya zo cikin hadis, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Sayakun fi akhir ummati nisa'un kasiyatun ariyatun ala ru'usihinna ka asnimatil bukht, il'inuhunna fa innahunna mal'unat." Ƙarshen zamani za a yi wasu mataye huntaye tsirara wadda suke tafiya huntaye. Muna cikin shi tsundum. Kawunan su kace tozaye ne na raƙumi, saboda an daɗa gashin ainihin abin nan, gashin doki. An gani an irin waɗannan ƙare-ƙaren. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku la'ance su, in kun gansu ku ce Allah tsine muku, domin su la'antattu ne. Cikin wani rawa ma: "La yadkhulanna aljanna wa la yajidna rihaha." Ba su shiga aljanna ma ba su jin kamshinta. An gani, Tabarani ya rawaito wannan hadisi cikin Mu'jam, shi ma hadisi na 232 cikin wannan hadisi, cikin wannan littafi ne. Ibn Abdulbarr ya ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi su ne matayen da suke sanya tufafi wadda yake nuna ainihin jikinsu, su ne ma'anan huntaye din. Ba wai za mu gansu hakikatin tsirara ba ne, babu komi tare da su. A'a, ga suturan sun sa, amma kuma ba shi da kauri, bai hana a ga jikinsu. Saboda haka huntayen kenan. Ibn Abdulbarr abin da ya fassara hadisin kenan da shi, ya ce to su ake nufi da kasiyatun ariyat. Shi ma Tanwirul Hawalik, juz'i na 3, hadisi na 103 ciki. Saboda haka nan a taƙaice tilas su sanya tufa wadda yake mai kauri, wadda zai suturce wato ainihin jikinsu, wadda ba za a gani ba. Sharaɗi na huɗu, tilas ya kasance yalwatacce ne, ba ƙuntatacce ba, kuma bai sifata jiki, kaurin jiki. Shi ma madamun manufa da hijab, an gani, tufa wadda za a suturce ne, to ba shi halasta mace ta je ta ɗinkin da zai matsa jikinta. An gani, ba za ta yi shi wadatacce wadda zai rufe wannan ba. Al misali, ɗan hijabi ɗan gut, an gani, wadda bai hana wato ainihin wato sifata ta ko kamanta ta. Tilas a yi shi mai yalwa wadda za a suturci jikin da shi, an gani, ba matsatsatsai ba. Nan wato ainihin maza da mata duk sun ma tarayya cikin wannan na huɗu ne, don ko namiji ne shi ma ba shi halasta sanya wannan tufa mai wadda zai matse mashi jiki ana ganin suransa. A gani, tilas ya sanya wadatacce, balle kuma mace. Aisha, Allah shi yarda da ita, ta ce tilas ne, babu makawa, labudda lil mar'a min salas aswab, tilas ne ga mace ta mallaki tufafi uku, tusalli fiha, wadda za ta yi sallah wato a cikin wannan tufafi guda uku ɗin. Na farko dai mayafi, sannan a sami riga, an gani, sannan a sami wato ainihin a hijab wadda za a sanya tun daga ka har ƙasa. An gani, wannan kenan. Shi ma wannan hadis wato ainihin Muslim ya rawaito shi. Saboda haka nan sharaɗi na huɗu, wadda ba sai mun shi ma mun tsawaita bayani a kansa ba, Wato ainihin tilas ya kasance wadatacce, ba ainihin mai kunci ƙwarai da gaske ba. Imamu Shafi'i yana cewa da mace ta sanya wato sutura ya kasance ana ganin launinta ko ana iya sifata wato ƙibanta, an gani a ƙiban gaɓoɓinta, to wannan wato ainihin ya ce ba sutura ba ne, wato ainihin ba hijabi ba ne cikakke, sai dai in ta sanya wato sutura wadda yake wadatacce, wadda yake dai wato ainihin ba matsatsatse din ba, amma duk da haka kuma za a iya gane kaurinta ko kuma ƙibanta da makamantansu. Wannan ya ce to in haka nan ba laifi ba ne, ma daman suturan sun kasance masu yalwa. A taƙaice mun ce tufa mai yalwa, ina ganin ba sai mun dogon bayani a kansa ba. Sharaɗi na biyar, hijabin da za a sanya ya kasance ba mai turare ba. An gani da yawa mataye sukan sanya hijabin su shiga da kyau, amma kuma za su fita sai an kawo turare an fesa. A'a, sukan yi sanya turare ne kawai a gida, har inda su a cika waɗannan sharuɗa wadda ya gabata, ya kasance za su fita sun sanya wannan turare, ba su sanya hijabi ba, ba su fita da hijabi ba. Shi ma saboda dalilai da hadisai masu yawan gaske. Daga ciki akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari wadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta sanya turare ta wuce wasu mutane don su ji kanshin wannan turare kawai, to ita mazinaciya ce. Nasa'i ya rawaito na hadisi, juz'i na 2, hadisi na 283 ciki. Abu Dawud ya rawaito, Turmizi ma ya rawaito. Sannan daga Zainab, ita ma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato idan ɗayanku mata yake nan, idan ɗayanku ta fita zuwa masallaci, to kada ta yadda ta tafi masallacin nan da turare tare da ita, domin mata yana zuwa masallaci, to in za su tafi ɗin nan kada su bulbula turare su tafi. Sannan halwala akwai wani hadisi shi ma mai ma'anan wannan, cewa daga Abi Hurairah ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta sanya turare kada ta halarci wato sallan isha tare da mu, ma'ana kowace ma sallah kada ta zo, ta zauna gida ta. Saboda haka nan a taƙaice hijabin da duk mace za ta sanya ta fita kada ya kasance mai turare ne. Sharaɗi na shida, kada ya kasance wato ainihin tufa ne ko kuma hijabi ne wanda ya kama da na kafirai. Sorry, kada ya kama da na maza tukun, bari mu fara, kada ya kama da na maza, domin akwai matayen da suke sanya wanduna suke shiga irin na mazaje, to ba shi halasta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci dukkan namijin da ya shiga irin na mata ko kuma matan da suke shiga irin na maza, duk la'antattu ne. Ahmad, Hakim, Abu Dawud, Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisi. Sa'annan har wala an samo daga Ibn Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci 'yan daudu. An gani, mun ce 'yan daudu, ina ganin ba sai mun dogon bayani ba. Sannan kuma ya la'anci su ma matayen da suke shigan maza. An gani, cikin wani kauli ma yake ce ku fitar da su daga gidajensu. An gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora wasu, an gani, Umar ma ya kora wasu. Buhari ya rawaito wannan hadisi, shi ma juz'i na 10, hadisin 274. Abu Dawud juz'i shi ma na 2, hadisi na 305. Sharaɗi na bakwai na kusa da ƙarshe shine kada wannan tufan ya kasance kama da tufan kafirai, domin wato ainihin madaman wannan ya haɗa maza da mata duka, kada su sanya sutura wadda ma ya kama da na kafirai. Wannan babban babi ne wadda yake mai faɗi ƙwarai da gaske, domin kafirai an hana mana koyi da su ta abubuwa daban-daban. Da farko, ayan Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa haƙiƙa mun baiwa Bani Isra'ila littafi da hukunci da kuma annabci, muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa, muka fifita su ga dukkan talikai, muka ba su wasu bayanoni na daga cikin al'amari, ba su saba ba sai bayan da ilimi ya zo musu, don suna masu ƙi da wannan. Lalle Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ran tashin kiyama cikin abin da suka kasance suna saɓawa. Sannan muka sanya ka bisa ga shari'a na wani al'amari, don haka ka bi ta, wato Musulunci. Kada ka bi hanyoyin waɗanda suke bin alladina la ya'lamu, waɗanda ba su sani ba, wato waɗanda suke bin son zuciyarsu, wato ainihin suke bin son zuciyarsu, wato kafirai, kada ka bi su. Kun ga umarni aka yi ma manzon Allah wadda duk mun shiga ciki. Saboda haka ba shi halarta mai koyi mu bi hanyoyi irin ta kafirai, mu nemi koyi da su. Suratul Jasiya, aya ta 16. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala sake faɗi cikin Ƙur'an cewa waɗanda muka ba su littafi suna farin ciki da abin da aka saukar zuwa gare ka. Hakanan daga cikin ƙungiyoyi akwai wadda suke musanta sashi, an suke musanta abin da ka zo da shi nan, suke ganin kamar ba daidai ba ne. To ka ce lalle ni an umarce ni in bauta wa Allah ne, kada in taraita komi da shi, gare shi ne ke kira kuma gare shi makoma yake. Hakanan muka saukar da shi, wato shi Ƙur'ani kenan, hukunci, wato ainihin ya kasance hukunci, wato hukunci na Larabci, wato harshe ne na Larabci wanda yake bayanin hukunce-hukunce daban-daban. Lalle hakika in ka bi son zuciyan waɗanda wato ainihin suka kauce, kai ma ka bi su kuka tafi, bayan ilimi ya zo maka, wato Ƙur'ani da shari'a, ka ce kai ga kai baka son naka, na waɗance shi yafi, ka zaɓi nasu, to baka da wani wali wajen Allah subhanahu wataala, wani majibincin al'amari wanda zai ƙwace ka wajen Allah subhanahu wataala. Kun ga hada da Annabi Muhammad, amma kuma zance ne ga dukkan mabiyansa, da ayoyi dai da dama wadda suka zo suna ta bayanin kada mai koyi da kafirai ta dukkan wasu ɓangarori ma. An gani daga cikin hadisai kuwa abin ba a magana, domin akwai abubuwa daban-daban wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa kada mu koyi da Yahudawa, kada mu koyi da Nasara cikin abubuwa daban-daban, mu saba musu, kada mu koyi da su. An gani ciki an rawaito daga Anas dan Malik, Allah shirya da shi, ce Yahudawa sun kasance idan mace ta yi haila cikinsu ba su cin abinci tare da ita. Idan mace ta yi haila, wato ainihin ba su cin abinci tare da ita, ba su kwana ɗaki tare da ita. Sai aka tambayi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gani, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan, su ma halarsu su irin abin da Yahudawa suke, in mace na haila ba za a ci abinci tare da ita ba, ba za a sha abin sha tare da ita ba, ba za a kwana ɗaki ma tare da ita ba, ba za ma a kusance ta ba. Shikenan sai Allah subhanahu wataala saukar da wannan ayan cewa suna tambayan ka akan haila, to ka ce shi ƙazanta ne, ku nisanci mataye wato cikin hailansu, har zuwa dai ƙarshen wannan aɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan umarci sahabbai cewa su aikata komi sai aure kawai, ma'ana sai jima'i kawai shine wanda yake haramun. Sai wannan labari ya kai ma Yahudawa cewa ai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam can ya halasta cewa a ci abinci tare da mataye, a kwana ɗaki tare da su, ai komi ma tare da su, sai jima'i ne kawai hana. Shikenan sai suka ce, a ma yuridu hadha rajul an yada min amrina shay'an illa khalafana fi. Shi wannan mutum bai so ne bar wani al'amari na mu face ya saba.
Shi komai muka ce ga muka yi nan sai yi nan, muka yi nan sai yi nan. Saboda haka abin ba su ji daɗi ba. Sannan har walawa ya zo daga Usaid dan Hadir cewa sun ce shi da Ubada cewa sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa ai sun ce kaza da kaza. An gani, sun ce kaza da kaza, sun ce kai kullum kana saba ma al'amarin addininsu da kaza da kaza, to ma iya koyi da su mu sake koma. Daga nan sai fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza, domin bai san abin da za a ce shi zai koyi da Yahuda. Ya ɓata fuska, bai sake ma ce komai ba har ya tashi ya fita, ya nuna ɓacin ransa. Suka ce har suna tsammanin ma ya fushi da su ne. Sai washe gari kuma ya gansu, sai ya magana da su, sai suka gane cewa dai na wannan lokacin ne, amma kuma kowa sai ya bai sake tamban ba. Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Sa'annan akwai dalilai shi ma wanda yake nuna mana ainihin irin wannan masu ɗimbin yawan gaske. Alal misali, ga sallah akwai hadisi wadda aka samo daga Abi Umar Anas bin Umama, Allah shi yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmantu da al'amarin sallah. An gani, ta ya tsaya ya yi tunani ta inda zai haɗa mutane a lokacin sallah. A lokacin an haɗu, kowa ba da nashi ra'ayi. Wani yana ce a busa ƙafo, ya ce bai son wannan, na Yahudawa ne. Wani ya ce ƙalallawa, ya ce shi ma bai son wannan, domin na Nasara ne. A gani, duk ya ƙi musu waɗannan abubuwa ɗin, har sai da wani ya je mafarkin cewa wato ainihin ya ga cewa wato a kira sallah da irin wannan lafuzan da muke kiran sallah ɗin, wato Abdullahi bin Zaid, shi wannan mafarki ɗin sai zo faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga fa ya yi mafarkin fa kiran sallah cikin baccinsa, ga yadda ya kamata. Shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni da wannan kiran sallan da muke ji. Gani, shi ma wannan hadisi sai yi ne. To kun ga anan an kawo ƙaho, ya ce ne Yahudawa ne, yaƙi. An kawo ƙararrawa, yaƙi. Don me? Ya shafi koyi da su. Ta yaya mu za mu koyi da su ga suturanmu? An gani, ga al'amuranmu, kun ga ba shi halasta. Kuma har yake cewa aljarsu mizmaru shaitan, wato ainihin shi ƙararrawa wato kuntigi ne na shaitan, irin garaya din na wadda ake bugawa na shaitan ne. Muslim ya rawaito wannan hadisi, juz'i na 6, hadisi na 163. Abu Dawud ya rawaito da dai makamantansu. Ibn Hajar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya ƙi wannan sauti domin akwai kamantuwa da sautin wato ainihin ƙaho tare da shi, don haka nan yana da kamanninsa, saboda haka nan ya nuna bai so. An fahimta ko? Saboda haka nan ba shi halasta. To minal muta'assif sai ya kasance yanzu ba ma wannan ƙararrawa kawai wadda ake bugawa ba, makarantar mu dai za ku ga shi muke bugawa, sannan ma agogunan mu da muke tattare da su, su ma duk dai ƙararrawan ne. Shin mun so nasara kenan mu da muka ɗauki irin waɗannan ƙararrawan, ko koya abin yake? Shi ma nan hatta telefon, an gani, yana ringi yana bugawa ɗin nan, kun ga duk nau'i ne wanda yake kama da wato abubuwan duka na nasara. To a hukuncin waɗannan abubuwa su kuma, su ma kamata mu ƙi su don mu saba ma su nasara, ko menene al'amarin yake? To shi yadda wannan al'amari yake shine kamar abin da ya shafi na agogo wanda yake iya tada mutum bacci, ko kuma ƙararrawa na telefon, ko kuma wato ainihin wadda ake amfani da shi ke gudana na yau da kullum ake amfani da shi, a bayi shiga cikin wannan koyi da su ɗin. An fahimta ko? Bayi shiga ciki, wato ainihin ba mu lissafa shi akan cewa koyi ne da nasara.
Da wannan ƙararrawa ɗin. Amma banda irin ƙararrawan da ake samu na irin manyan agoguna ɗin nan, wanda bugawansu irin bugawan wannan ƙararrawan coci ɗin. An fahimta ko? Banda irin waɗannan manyan agoguna wanda ake kafa su a masallatai ma. In ka je masallaci, ga liman ya kwaso ƙira'a, yana ta bayanin ayoyi wadda suke bayanin kada a koyi da Yahudawa, kada a koyi da Nasara, amma kuma ga lokaci na yi, ƙararrawan na bugawa a saman kanshi. To wannan ko kaɗan bai dace ba. An gani, akwai wani malami, mashurin malami Nasiruddin Albani, yana ba da labari cikin ɗaya daga cikin littafansa, yake cewa ya tafi Saudiya, ya sami ya shiga wani masallaci ya sallah da irin wannan ƙararrawan mai bugawa cikin masallaci. Da aka sallame, abin ya dame shi, sai sami liman ya mishi magana: kaga wannan abu ai bai dace, ana cikin sallah kuma a ji wannan abu na buga irin bugawan ƙararrawan coci, sai ka ce mu ma muna cikin coci. Yi mishi bayani ya fahimta, sai ce to in Allah so shi zai cire, amma yana so sai ya ga su manyan kwamitin masallacin ya tattauna da su sannan a cire wannan abu. Har ya nuna ɓacin ransa da damuwarsa akan wannan abu. An fahimta ko? Saboda haka irin waɗannan manyan agoguna ɗin, su masu bugu irin wannan ƙararrawan coci ɗin, mafi kyau a nisanci irin waɗannan. Amma na agogo ƙanana masu sauti ko kuma na telefon da makamanta waɗannan ba su shiga cikin wannan haramci ɗin. A sa'an nan har wala Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tashi ya ga Yahudawa suna farin ciki, suna azumi a yinin Ashura. An san Tasu'a da Ashura, watan Muharram, wata na farko cikin kalandar Musulunci. Sai tambaye su, don me kuke waɗannan abubuwan? Sai suka ce ai wannan rana ne wadda Allah subhanahu wataala halakar da Annabi Musa, shi yasa muke farin ciki, muke azumi, muke. Ya ce to ai ni ne ya halakar da Fir'aun. An gani? Saboda haka ne ce ni na fi ku cancanta da Musa. Saboda haka ya ƙwace wannan, yi azumi ranar 10, sorry, ranar 9 abin ya faru. Don haka ya azumi ranar 10, ya ce Allah shi kai mu baɗi ma in azumci 9 da 10 in don in saba musu. Su 10 suke ma azumi. An gani? Saboda haka shi zai 9 da 10. Kun ga sha bamban da su. Kuma ya kasance mafi yawancin azuminsa sai ka ga yana yin Asabar Lahadi, Asabar Lahadi, domin sun ɗauke shi ranar hutu ne, ba aiki, shi sai azumi. To duka ya zo cikin sunna. Sannan kuma yana cewa khaliful yahud fa innahum la yusalluna fi na'alihim wala fi khifafihim. Ku saba ma Yahudawa domin ba su sallah a takalman su da huffofansu, ku ku sallah da shi. An gani? Shi ma Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da dai makamantan abubuwan da ya shafi sallah, cewa kada mu koyi da kafirai ta waɗannan abubuwa ɗin, ba wai ga sutura mu ba kawai. Sannan haka nan jana'iza, in mutum ya mutu ana so a yi mashi lahadi madadin shakku, domin su Yahud idan nasu ya mutu sukan mashi shakku ne, shine sai a haƙa ramin kawai a wata haƙa ƴar ƙarama ciki, wadda cikin ƴar ƙaraman za a sanya shi, ana kiransa shakku da Larabci. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ayi lahadi, shine bayan an haƙa babban uwan sai a zo gefe ta gabas, sai a shiga haƙi, a shiga haƙi kuma a gicciye haka, wadda a nan ne ake cusa mutum. An fahimta ko? Sai a rufe a gicciye haka. Saboda haka ne ya ce ku, yake cewa allahadu lana, ya ce lahadi namu ne, wa shaqqu li ahli kitab. Su kuma shakku irin wannan tsago da ake haƙa, dan haƙa garama a jefa mutum, wannan na ahlul kitab ne. Saboda haka nan mu ai mana lahadi. Kun ga a saba ma su waɗannan Yahud da Nasara. Da wato kamantuwa na azumi, ina ganin mun riga mun bayani kansa. Sai kuma wato abin da ya shafi tufa, inda yake cewa na hore ku, na hane ku ga tufa irin na wato ruhban, irin wato limaman Kiristoci.
An gani, kaga sun shiga dogon jallabiya amma ba hulaka, an gani, ko kuma an ɗaura jan wani abu da dai makamantan irin waɗannan abubuwa da suke, duk ba a sifatuwa da su ta irin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan a har wala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin cewa wato ainihin wato ku canza furfura, an gani, furfuran gashin kai ko kuma na gemu, duk ku canza shi, ku yi mashi ƙunshi, ku rina shi. Kada ku sifatu ko kuma kada ku kamantu da ainihin Yahudu da Nasara, domin su ba su rina ainihin furfuransu da a wannan lalle din. Kuma har walawa yana cewa wato ainihin ku aske gashin bakin ku, ma'ana ku rage gashin bakin ku, kada ku bar shi buzu-buzu ya yawa. A fahimta ko? Domin haka suke. Ku yalwata gemun ku, ku saba mu majus, domin su majus haka suke, za su aske gemu sai su bar gashin baki kawai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu koyi da su ta irin wannan. Muslim ya rawaito. To ina ga kuma ainihin suturan mu, a ce muna kwaikwayon su, muna sha'awan wato ainihin sanya gyafto da makamantar irin wannan. Akwai wani wata ran muna makaranta, wani malami, wato ainihin muna karatu da shi, ya taɓa zuwa da wani littafi ya karanta mana na wani bature wadda ake kiransa Bertrand Russell. Shi wannan bature ya yi rubutu inda ya bayyana al'adun Turawa, wadda in kila muna karatunsa za ku ji abin kyama ne, domin ba su ɗauki mace a bakin komi ba. An gani, su da yanzu suke ƙoƙarin cewa suna neman mu mace 'yancinta, suna kaza, suna kaza da kaza. Sun kasance sai ga mutum ya watsa ma mace fetur, ya kyasta a shana, ƙone ta, kuma zai duke ta duka yadda kuka san baiwa haka take. Lokacin da Musulunci ya zo ya nemi 'yancin nata, amma kuma sai suka koma suna zargin, suna ganin kamar Musulunci ne. Ya yi bayani kan al'adunsu hatta na sanya sutura a jiki da makamantansu. Shine wani malami a jami'an Jos wataran yana ba da lakca yake cewa shi a halin yanzu in ya ga mataye na arna ɗinnan suna sanya yar gyafto da abin nan, shi yana ganin tafi zai musu, domin sun ci gaba. Amma duk 'yar musulman da ya ganta tana sa wannan gyafto da wando, yana ganin ihu kawai zai mata. An gani, domin ta ci baya ne. Wannan hijabi shine ainihin wadda Musulunci ya yi bayanin cewa ga yadda ya kamata ya kasance, an gani, su sa, kuma shi ke neman masu 'yancinsu, domin ya kasance da in mace ta fita ba wannan, tun zamanin jahiliya ma, kafin zo Musulunci, za su buge ta su yi wannan. Lokacin da Musulunci ya zo sanya wannan hijabi, sai kasance har in sun fita, an gani, zuwa bukatunsu da wasu abubuwa, miyagun mutanen suna tsoron taɓa su, madamun sun gansu da irin wannan sutura. Amma suna ganin su da wannan irin tufa na gyafto da wannan mundaye a kafa da hannu, shikenan da ba wahala sun je sun cafke su. To ku kwatanta har yanzu, in mace ta shiga kasuwa, in dai tana cikin wannan sutura din, ba wani wadda mai shagon da zai jawo hannunta ta zo ta sai wani abu. Amma tana shiga irin waɗannan irin nasu din, za ga ba mamaki cafko hannunta ta zo ta sai kayan shi a shago. Kun ga ci baya kenan. A taƙaice malamin ya fitar da irin waɗannan abubuwa wadda yake musulmai ga darajar da Allah subhanahu wataala ya musu, madadin su tsaya su girmama kansu, ya karrama su, ya ɗaukaka su, sai kasance sun kaskantar, sun koma ba. Su waɗannan ya ce dalilin da yasa zai musu tafi shine dacin ganye suke ɗaurawa, ba su san sutura ba. Kuma alal haƙiƙa haka ne. In kun dibi mutanen mu a nan ƙasan ma, wato za ku ga cewa wato ba su san sutura ba, ganye ne kawai da fatari da ake ɗaura, an gani. Saboda haka yanzu suka ci gaba, aka fitar da su cikin mutane suna ɗaura ɗan wannan gyafto mai iyakan cinya, kafaɗu a waje, baya a waje. Dama sun saba bayan su da kafaɗunsu da kafafuwansu duk a waje ne dama. Saboda haka in sun samu wannan, su sun ci gaba ne.
Amma mace musulman da ta yi sha'awan irin wannan ta yi, ta ci baya ne, ta koma baya ne, ba gaba ta yi ba, domin ita ta an santa da mutuncinta tun tuntuni. Musulunci ya mata ya yi bayanin waɗannan abubuwan, ga yadda ya kamata ta dressing. Kun ga wannan karatun da duk muke yi, tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, kuma haka nan mata mumine suke. Saboda haka, haka ya kamata mata su kasance. Sannan har wala cikin nau'o'i daban-daban wadda kuma ya kasance an haramta koyi da kafirai, shine hadisin Umar bin Khattab, Allah shi yarda da shi, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku fifita ni kamar yadda Nasara suka fifita Isa ɗan Maryam, domin ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah kuma manzonsa. Da haka nan kada a fifita shi a ji ana ta bautan kabari ana shauransu, domin haka su waɗannan ahlul kitab suka yi. Kun ga dai duka yana nuna cewa kada mu koyi da wannan kafirai. Ashe kun ga mun zo muna sa ɗan gyafto, mata mu suna sa ɗan gyafto, suna fita kai buɗe, suna waɗannan abubuwa, sun koyi da Yahudi ne da Nasara, domin su haka aka san su da shi. An gani cikin wannan littafi, wato shi wannan bature ɗin har walawa ya sake wani rubuta wani littafi shi ma wanda ya bayani akan auratayya na Turawa, ya yi bayani akan irin tufafinsu, irin abincinsu, abin kyama ne duka. An gani Musulunci duk da ya zo shi fitar da waɗannan abubuwan har a yanzu ma bature ƙazami ne, domin kun ga White House ɗin nan na America wadda aka gina, ba an gina wannan ginin babu ɗakin wanka. Ba a gina, ba a sanya ɗakin wanka ba sai 19, tun an gina tun wajen 1946. An gani babu ɗakin wanka ciki. Saboda haka nan mafi yawancin za ku gansu ƙazamai ne. An gani mafi yawancin su ƙazamai ne, suna tashi fuska suke wankewa, su ɗan goge bakin su, shikenan su ci gaba da harkokinsu. Amma Musulunci duka ya wajabtar da tsafta ta ko'ina, wajen tufafinka, wajen kwananka, abincinka, hanyar da za ka yi tafiya, komi. Saboda haka kamata ya mu ɗauki na Musulunci mu ajiye nasu. An fahimta ko? Yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani ta akwai ɓangare daban-daban na rayuwa wadda duka in muna bayani za ku ji cewa haramun ne, ba shi halasta mai koyi da Yahudu da Nasara akan ɗabi'unsu ko kuma halayensu ko kuma yadda suke tafi da rayuwansu. A'a, mu yi namu na Musulunci. Sannan sharaɗi na ƙarshe, طيب. Sharaɗi na takwas na ƙarshe, kada ya kasance saubu shuhura. Saubu shuhura shine wato tufa wadda yake na wato a zo a gani, wato tufa ne wadda yake mafi tsada wadda yake za su sanya, an gane ko, wadda da zaran sun fita da shi kawai zai iya ɗauki hankulan jama'a take ya zuwa ga waɗannan mutane ɗin. To in za su fita ba su sanya irin wannan, amma suna gida suna iya sanya kowane irin kaya ne, komin tsadansa, komin tsadansa, a takaici komin tsadansa za su iya sanya, amma za su fita su sanya shi wanda zai janyo hankulan mutane a kansu, wannan ba shi halasta. An fahimta ko? Ana kira wannan tufa saubu shuhura. Ya iya ɗaukan mai tsada, ya iya ɗaukan wato ainihin koma ba. Al misali koma bayan shi ne wanda yake wato ainihin ba mai darajan ba, amma kuma kusan ita kaɗai take da yanayin irin wannan kala ɗin misali, ta inda da zaran ta shige za a ce ai wance ce, kun ga har an santa da wannan irin tufa ɗin kenan. Shi ma ana iya kiransa saubu shuhura, saboda haka ya iya kasancewa mai tsada, ya iya kasancewa ba mai tsada ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce duk wanda ya sanya irin wannan tufa a duniya, to Allah zai sanya mashi tufan kaskanci a ran tashin kiyama, sannan kuma a jefa shi cikin wuta. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da Ibn Majah. Saboda haka saubu shuhura Ya iya kasancewa dukkan tufa, kamar yadda wani malami ke ce, kullu saubun yuqsadu bihi istishar, dukkan wani tufan da ake son a fice da shi, ya zamo ni ne kaɗai mai irinsa, ban da suwa ne. An fahimta ko? Bainan nas, amma a tsakanin mutane. Sawa'un kana thawbu nafisan yalbasuhu tafakhuran bid dunya wa zinata aw khasisan, tufa ne mai tsada wadda mutum zai sanya don alfahari, jama'a na ganinsa, ko a kaskantacce ne wadda zai sanya shi izharan lizuhud, don zai nuna wato shi wai a ce wai ai wani mai takawa ne, ko kuma ai wance ai tsoron Allah gare ta. An gani da riya. To wannan shine aka fassara saubu shuhura da shi. Saboda haka na a taƙaice waɗannan su ne sharuɗoɗin da hijabi tilas ya ƙunshe su. Sai takaitaccen duk abubuwan da muka karanta a dunkule. A mun bayanin cewa hijabi na musulunci tilas ya kasance ya rufe dukkan jiki, sai fuska da tafuka kawai, kamar yadda ya gabata. Kuma kada ya kasance tufa ne mai ado, kada kuma ya kasance mai kunci ne wadda yake sifata jiki, kada ya kasance mai turare ne a jikinsa. Hakanan kada wannan tufa ya kasance wato irin na maza ne, sannan kada wannan tufa ya kasance irin na kafirai ne, sannan kada wannan tufa ya kasance wato ainihin na fice ne, wato na shahara ne. Wannan shine wajibi akan kowane musulmi ya kiyaye waɗannan sharuɗa, wato ainihin ga ainihin matayensa da duk ma wanda yake ƙarƙashinsa, kamar yadda aya ta gabata. Allah subhanahu wa ta'ala umarci annabi ya umarci matayen, ya umarci matayensa, aka fara da gidan manzo Allah, sannan da sauran matayen mumini. Saboda haka nan kowa ya fara da gidansa, sannan sauran mutane. Domin ya zo cikin hadis, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk cikan ku makiwata ne, duk cikan ku kuma za a tambaye ku akan abin da kuka kiwata. Saboda haka mace za a tambaye ta akan abin da ta kiwata na ƴaƴayanta, haka nan miji ga matayensa, haka nan shugaba ga ainihin jama'ansa, haka nan haka nan dai kowa sai an tambaye shi. A sa'annan kuma Allah subhanahu wataala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, a ku tsamar da kawunanku da iyalanku wuta, wato ku kare su gabarin shiga wuta, domin makamashin wannan wuta mutane ne da duwatsu. Akwai mala'iku masu tsananin ƙarfi da kauri wadda ba su saɓon Allah ga abin da ya umarce su. Duk abin da aka ce su yi za su yi kawai, sannan suna aikata duk abin da aka umarce su. Da wannan nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Muna godiya ga mai da wannan muhadara da ya riga ya gabatar mana, kuma daman kun riga shi Sheikh Yahya Yakub Ali. Kuma kun san dama ita muhadara wani ilimi ne wanda ake ɗebowa na littattafai daban-daban. Duk wanda ya saurara za ga karatun shi bai kai ba, amma amfanin da zai samu na waɗannan abubuwan ilimin zai daɗe yana karatu bai taɓa zuwa garin ba, saboda ba littafi ɗaya aka samo ba, littattafai ne da yawa. Saboda haka amfanin muhadara yana da yawa ƙwarai da gaske. To sai dai dama zan ɗan yi bayani game da lokacin bayani da ya gabata ban yi ba, cewa muna da tambayoyi da za a yi, a kasance akwai tambayoyi, amma a taƙaice har ga kuma lokacin ya riga ya kusa, bai wuce kamar minti 8 ba da suka saura. Idan akwai tambayoyi sai a yi, saboda mai kowace lecture an riga an sani daman ƙarshen ta takan biyo tambayoyi, abubuwan da ba a gane ba. Idan akwai abin da ba a gane ana buƙatar ƙarin haske, to sai a yi misali a daidai a wannan lokaci. Ya akwai tambaya? Alaikum salam.
Wato kafirce ma ɗan uwa shine wato yakfurnal ashira. Malaman hadisi sun fassara ashir da cewa wato ainihin wato miji. An fahimta ko? Ta inda wato ainihin Za ka ga saɓani na ƙi ko kuma wato ainihin ƙin, wato ainihin wato godiya ga duk abubuwan da ya yi na ihsani da makamantansu. An gane? Domin cikin wani hadisi ya fassara inda yake cewa: "Law ahsanta ila ihdahunna dahra thumma ra'at minka shay taqul ma ra'aytu minka khairan qattu." Wato da ka kyautata ma ɗaya na tsawon zamani ne, sannan ta ga wani abin ƙi tare da kai, sai ta ce baka taɓa ƙulla mata komi ba. An gani? Baka taɓa ƙulla mata komi ba. Kun ga ta kafirce ma wancan abubuwa kenan na ihsani, ta musa. Alhalin abin da ake so shine wato duk abin da aka yi ma mutum ya gode. Kun ga Allah subhanahu wataala na buƙatan godiya, yana cewa: "La in shakartum la azidannakum." In kun gode zan ƙara muku. In kuma kun kafirce ba ku gode ba, to ku sani azaba na fa wato mai tsanani ne. Ashe godiya kenan muhimmin abu ne. Menene wannan godiya? Shine yin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce din. An fahimta ko? A taƙaice kenan.
Akwai wata kuma? Alaikum salam.
Wato daman muhallin wannan turare shi ne fitan da za ta yi. An fahimta ko? Kun ga ga ka'ida mun san turare in ka sa duk inda ka shige za a waiga. An fahimta ko? Saboda haka nan mutanen da za su shaƙi wannan turare ɗin, su ji wannan turare, nan ne muhalli inda haramci yake. An fahimta ko? Saboda haka nan a gida ta iya sawa, amma a waje za ta fita ta inda yake duk inda ta je wucewa za a ji ƙanshin wannan abin ƙila kafin ma har ta isa can. Kuma mun san turare wani abu ne wanda yake kya iya sa shi ya uni, wani ma ya kwana, ko ba haka ba ne? Saboda haka ashe kin ga kenan kaddara ko da kin isa can din kin ce bari ki sa, to in za ki dawo fa, za ki dawo da turare kenan. Kun ga wannan haramcin na nan kenan. Saboda haka nan a gida kawai za su sa shine.
Fita za ta kama malam, a fitar da zanin da ka fesa turaren na gida, kuma za a shiga ya yake kenan?
A'a, sai a cire mai turare a sa mara turare.
Wanda idan motar ita kaɗai za ta shiga ta tuƙa ta je gidan bikin, ta shafa turaren ta tafi, kuma windows ɗinta a rufe, ta je sai da ta shiga.
Eh, to wannan kuma kuɓuta. An gane? Yauwa.
Turaren daban-daban ne malam, akwai wanda dai ba ya da.
Shine ai na ce akwai wanda akan sanya ya uni, akwai kuma wanda aka sanya ya kwana, akwai wanda za a fesa ƙila ma zaman nan da muka yi ya tafi, ko ba haka ba ne? Saboda haka kashi-kashi ne.
To amma kuma ai
Wato abin da yake
ba a sa ma turare kuma ai ba zai yi abin nan ba, zai rinka
A gida za su sa. A gida kam za su iya sanya turare komin tsadansa komin kamshinsa za su sanya in ba fita za su yi ba, amma za su fita su sa. Kun ga akwai labarin da akwai wani abin da ya taɓa aukuwa. Wato ita wata mace ce kullum ba ruwanta da kwalliya, kullum jaga-jaga take, amma da zaran an ce akwai buki ko wani abin nan, za ka ga ta yi kwalliya, ta yi wanka, ta sa kayanta ta tafi. Ana kan wannan har Allah ba ta ɗa, ɗan yayi wayo, duk dai ba ta sami damar zuwa unguwa ba, ya girma. To kullum takan sanya kaya mai datti a gida, shi bai taɓa ganin goggon shi da wasu kaya mai kyau ba. Ran nan ko buki ya tashi, ta wanka, ta ɗauko kayanta masu tsada ta sa, ta zo ta ɗauke shi su tafi. Yaro fa ya ce sam bai santa ba. Ta sake biyo shi za ta ɗauke shi, sai ya fasa ihu. An gani? Domin bai santa ba, bai san goggon shi na kwalliya ba. An fahimta ko? Saboda haka nan haka dai wato ainihin aka ba ta shawaran cewa sai dai fa ta cire wannan fa kayan ta sa kayan da ya santa da shi. Ai tana zuwa ta cire ta sa, tana zuwa ganta a guje zo rungume ta. An gani? Saboda haka nan wato ainihin an koma ne wato ba a kwalliyan sai za a fita, wadda shi ne muhallin karatu mu. Musulunci ya haramta wannan.
Duk kwalliyar mace da duk abin da za ta sa, komai tsadanta, an gani. Kun ga hatta su zinari wadda aka haramta su ga maza, kun ga ba da dama ga mata yi. Tufa na silk an haramta su ga mazaje, amma an halasta su ga mata yi, duk za su sa, amma ba su sa su fita ba, su sa a gidajensu. Kun ga shi yasa yana daga cikin hikimar makarantu irin uniforms da ake, domin akwai amfani masu ɗimbin yawa ma tare da shi. Ƙila ta iya ni duk kayana wato ainihin wato irin koma bayan na kowa ne, an fahimta ko? Wance kuma kayanta duk irin na wadda ya fi kowa ne. Kun ga kullum ana zuwa, ita ma ƙarshe in ba hankali ba ta je ta ce to ita ba sai an mata irin wannan kaya ɗin ba. Kun ga ta sanya mijin cikin wani hali na daban. To amma inda akwai uniform, wancan tasa, wancan tasa, shikenan bas, kowa daidai yake yawa.
To amma sai dai a sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala aya shi ta ƙarshe da ya karanta yakan ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudaha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amara." Ko ku mutane, ku kare kanku daga wuta, wanda yake wannan wuta makamashinta su ne mutane da duwatsu. To alhamdulillah, mazajen ku sun yi ƙoƙari, sun ba da wani gudunmawa, sun ba ku damar ku zo ku fahimci irin waɗannan abubuwa. Kaya kenan sun yi ƙoƙarin su sa na ɗauke wannan nauyi. Abin da ya zama a gare ku koyi da ƙoƙarin da aikatawa. Kuma wani abu babba yanzu, abin sha'awa, Larabawa da ake ganin su, su kansu ba suna wada'i ba ne, ba suna matsayi ba ne na cewa da ka gansu shikenan sun zama hujja akan mutum. A'a, kamar yadda muke da jahilai a nan gurin, haka su ma suke da jahilai fal. Saboda haka ashe kada mutum ya je idan ya ga Balarabiya, idan ta ga Balarabiya ta yi wani abu, ko kuma namiji ya ga Balarabiya ya yi wani abu, ya ɗauko ya ce musulunci ne. Wannan ba haka ba ne. Musulunci yana nan a cikin littattafai irin da kuke karantawa da sauransu, kamar irin wannan da abubuwa da aka yi. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Malam Rabiu, a rufe mana da addu'a, sai kuma gobe in Allah ya kai mu.